Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu sauraron mu da bibiyan mu a wannan channel mai albarka, ga labarai guda uku masu muhimmanci. Na farko, shari'ar Hanifa, wato yarinyar da aka zargi malaminta da kashe ta kisan gilla, kisa na ta'addanci, wanda in ba mu manta ba wata 6 kenan ana yin shari'a. To a gobe idan Allah ya kai mu, kotu za ta yanke hukunci, shari'a ta zo ƙarshe. Dama an ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma kowa ya ƙarya da gobe gari zai waye. To dai gari ya waye bi iznillahi ta'ala. A gobe wato Alhamis ake fatan kotun da take gabatar da wannan shari'a, wacce dama tuni wanda ake zargi ya musanta cewa ya yi kisa ɗin a karo na biyu, wanda a karon farko ya amsa amma daga baya ya musanta. To koma dai menene, a gobe kotu za ta yi hukunci, Alhamis za ta yanke hukunci, ta zartar da hukunci akan cewa an same shi da laifi, ga kuma hukuncin da ta yi mar, ko kuma a wanke shi. Ko ma dai menene dai, shari'a za ta yi halinta. Shari'a saɓanin hankali. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyanar da gaskiya, ya ba da ikon kuma yin hukunci na gaskiya ɗin. Labari na gaba mai muhimmanci shine shari'ar Abdul Jabbar. Idan ba a manta ba, ana zargin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda har ma an yi muƙabala da shi bai yi nasara ba. Sannan gwamnatin Kano ta shigar da shi ƙara kotu. Lauyoyin da suke kare shi kusan guda uku daban-daban sun janye cewa ba za su iya ba shi kariya ba. Akwai lauya na huɗu da yake ba shi kariya a yanzu. Wane labari ne yake faruwa a yau? Labarin da yake faruwa shine, idan ba mu manta ba, a zama na ukun ƙarshe da aka yi, wannan lauya na Abdul Jabbar ya ƙalubalanci kotun, ya yi rigima da ita, ya yi tawaye, ya fito daga gaban kotu ba tare da an gama shari'a ba. Yana zargin mai shari'a cewa ya haɗa baki da waɗanda suke ƙarar Abdul Jabbar. Ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun tarayya da ke Abuja, wacce take zaune a nan Kano, cewa yana buƙatar a canza musu kotu, a maida wannan shari'a zuwa garin Abuja ta bar Kano, domin a Kano ba za a yi musu adalci ba. Yana zargin cewa mai shari'a Alƙali Yola wato ya haɗa baki da Ƙaribullah Nasiru Kabara, ɗan uwan Abdul Jabbar da suke uba ɗaya, akan cewa shi ne yake tsaro dukkan tambayoyin da alƙali yake wa Abdul Jabbar ko kuma lauyoyin gwamnati. Saboda haka abin ta'ajibi shine wannan kotu da lauyan Abdul Jabbar ya tafi yana neman a canza musu kotu, a maida su zuwa Abuja, a yau ta yanke hukunci, ita ma ta ce bata yadda ba, bata yadda a canza wannan kotu da take shari'a ba. Tana mai cewa hujjarta shine a doka ba a yadda wani ɓangare guda ɗaya ya nemi cewa a canza musu kotu, sai dai idan duka ɓangare biyun ne suka amince cewa suna son a canza musu kotu. To nan take abin mamaki, lauyan Abdul Jabbar a nan ma ya ƙalubalanci wannan alƙalin sabo da ya je gurinsa, cewa shi ma wannan alƙalin yana zargin ya gana da ministan ko kuma kwamishinan shari'a. Wato shi kansa alƙalin da lauyan Abdul Jabbar ya je kai kuka gurinsa, shi ma lauyan Abdul Jabbar ɗin a yau ya zarge shi da cewa ya ga ya gana da kwamishinan shari'a na jihar Kano a yau kafin a shiga kotu. Saboda haka wannan hukuncin ba na adalci ba ne ba. To alƙali dai ya nemi cewa lallai lallai wannan lauya ya kai wannan ƙorafi a rubuce cewa ga hujjar cewa ya gana da kwamishinan shari'a, kuma cewa abin da suka tattauna iya da alaƙa da shari'ar da aka gabatar. To koma dai meye dai zai faru, a nan muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, idan Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yanda muke son sa muke ƙaunarsa, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mishi matsayin Annabi ya ƙasƙantar da shi. Idan kuma Abdul Jabbar kamar yadda yake ikirari kariya yake bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a nan ma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Abdul Jabbar daga zargin da ake mar. Wannan shine adalci. Labari na ƙarshe shine mai muhimmanci, idan mutane ba su manta ba, YouTube ya ɗora tallace-tallace da suka saɓawa addinin Musulunci manhajinsa, wanda ƙasar Saudiyya ta ƙalubalance shi da cewa lallai ya cire wa'innan tallace-tallace da ya ɗora, domin ana iya kallonsa har a Saudiyya, wanda ya saɓawa dokokin Musulunci wanda suke aiki da su. Don haka YouTube ya cire wannan tallace-tallace ko kuma Saudiyya ta yi ƙararsa, wanda manhajin na YouTube ya cire wannan tallace-tallace, ya kuma tabbatar da cewa ba manhajin kansa baya goyon bayan ɗora dukkan wani abu da ya saɓawa wani addini. To ‘'yan uwa, abin lura a nan shine manhaji na YouTube shekararsa 16, shekara 16 da zuwan manhajin YouTube, wanda kuma gashi har yanzu wannan kafa ta YouTube tana gudana. To za ka ga cewa duk abin da kake tafiya kake kare dokoki.